Hamis. Wai Hamis, ya na ganka a zaune haka kamar baka da lafiya, kuma kai mai lafiya na san ka?
Sa'idu, a wani yanayi ne ma ba ka gani ba? A wani yanayi ne ma ba za ka gani ba? Irin halin da na samu kaina a ciki ga baki ɗaya ya dugunzuma min rayuwa. Ai ni da na san al'amarin haka yake, ai da ban janyo ta kusa da ni ba.
Gaskiya ne. To bari in gaya maka gaskiya. Wallahi tallahi rayuwarka tana cikin haɗari. Matuƙar a ce da mace ɗaya za ka zauna. Baka ji labarin yadda ake faɗa ba wai mai mata ɗaya aminin goro? An ba da wani labari wai masu mata sun zo sun taru a gurin, mai mata huɗu ya tashi ya kirari ya kirari, mai mata uku ma ya kirarinsa, mai mata biyu shi ma ya tashi ya yi, mai mata ɗaya na tashi sai gauro ya riƙe shi ya ce kana tashi ni ma tashi zan. Ya kake ji in kai ne a gurin?
Amma ni gaskiya ana mun gashin kuma abin da ake mun ban da daɗi, kuma a ce mutum bai da bakin magana.
Bari in gaya maka gaskiya, ka tashi tsaye ka je ka nemo wata matar ka ƙara aure. Matuƙar za ka ƙara aure to ta nan fa za ka gane cewar wace ce take son ka. Ka dinga ganin soyayya kala kala. Kai bari in gaya, ina mai tabbatar ma da wani sabon competition za ka gani suna yi. Gasa iri-iri ka dinga ganin ta kenan.
Amma na ji daɗin zuwan ka wallahi. Na ji. To ai abin ne ya daɗe yana damuna, na kasa samun shanyo bakin da.
Lamarin abin ne ka san sai a hankali. So kawai idan kai hakan za ka samu ka zauna lafiya ka ji ka sauyi.
A insha Allah abin da za a yi kenan. Insha Allah. Ba wani abu ba ne.
Amarya, amarya. Sannan mutuwa. Ashe kina kusa.
Sannan munafikin Allah ta'ala. Wato ka shigo har gidan nawa kana zige mijin nawa ya ƙara aure, ko kunya ma baka jin ko tsoro ka ji irin saurare ko wani abu?
A'a, labari nake bashi.
Labaru. Ka ji ko? To buɗe kunnuwanka da kyau, ina so ka ji wannan. Gidan nan daga ni sai ƴaƴana sai mijina, kuma kada na ƙara ganin ka a gidan nan, na gaya maka.
Habiba, Sa'idu ne ba.
Ai ko Sa'ida ce sai ta bar gidan nan. Saboda haka ina son ka da ka umarce shi yanzu nan ya tashi ya bar falon nan.
A Sa'idu. Ya, je ka. To shi. To.
Sai na zagayo ke.
Barin taka ma.
Ka taka mai ka je ina. Na taka ma kai.
To shi kenan. Kin yi min daidai. Wallahi kin min daidai tare da kika yi haka. Irin wani zagayo, zagayo, zagayo ki, zagayo ki.
Sai cin nama na kuke.
Eh,
Kuna maza kuna wula.
Ai ina sane tarko na ɗana mar. Ai na ɗauka daga baya mara ki sako hannu ki samu iya shege ki kwaɗa. Ya dame ni.
Haka iya sauraren shi kana jin abin da yake faɗa?
Ni shigo shigo ba zurfi ne masa. Ya wai ya bai san yadda kike a zuciyata ba ne ya zo ki ga wannan zancen. Ya ɗauka ni gara ne.
Lallukan nan da suka.
Duk ya bata su ko? Aikin banza, aikin kawai. Na da shi wani sake dawowa ba. Kin mun maganin sa. Allah mai iko, kai Allah ba ki gaban tunani. Ni ga inda kika ci kunu kuwa kamar da ne za ta kama ni.
Mama di mama. Mama di mama. Yaushe kika zo mama na?
A wani irin yaushe na zo? Na fi minti 30 a gidan nan. Sallama duniyar nan na yi. Ashe kina ma ciki?
Wallahi ina dan kwanciya sai bacci ya ɗauke ni, kin san AC.
A dole a ji sanyi, a ji sanyin AC a yi bacci.
Na zuwa.
Dama an daɗe ba a saba ba. Gida babu an yi boko a gidan zana? Dole a yi.
Mama di mama. Mama na, mama na, ga ruwa ba a sha ko? Ga fiya wata na.
Ki sha a hankula, ki sai yana da sanyi, zai iya kashe miki haƙori. Haƙorin tsufa.
Ne ɗin kan kashe haƙorin tsufa. To tun ba haifi uwar mai fiyo watan ba ma na san wannan ruwan. Jin gaya miki balle ke. Yaushe kika san wannan? Yaushe kika san wannan ruwan? Ni za ki kawo wannan ruwa? Ni za ki maulaƙanci ki kama ruwa a hannu, ruwa ƙwaya ɗaya a hannu kuma fiyo wata? Ni za ki gaya wancan ruwan sanyi?
Ya haka baba, daga zuwa ki wani haƙiƙi ce min. Ni ba na so na tashi daga bacci. Sannu da zuwa, ya aka yi mama?
Sa'adatu.
Ha, come on, zauna a nan. Ina wuni mama?
Lafiya na ina gajiya. Ya hajiya Zula.
Sa'adatu, kai ki ɓata kayan ki, koma ki zauna a kan kujera. Zauna a nan. Ina zuwa. Ya aka yi ya baki kuma mun waya ba za ki zo. Ai sai in miki ko
Nake son da miki. Ki zauna.
Mama, ya gida?
Lafiya.
Oh, ya aka yi? Ya baki kira da ba da za ki zo?
Ai ba ta kawai na yi yanzu.
Sannu fa da zuwa. Na ji daɗin ganin ki. Sha sha sha. Kin san yau akwai hira. Dole ma har ɗaki za mu je mu zauna mu sha hira. Kin san ɗaki akwai AC. Mama, shi ki tafi.
Korata kike? Gidanki ne take korata? Na ce gidanki ne ko gidanku ne?
Za mu ɗan yi magana ne da 'yan mata, kin zauna mana.
Yayi. Amma dai gidan ɗana ne ko? To shi kenan. Ba da wannan tafi ba? Ina na saba ganin ruwan roba da lemo a kwalba? Ai kin ga da tafi. Dama duk mutumin da ya saba tsiya, ɗan talaka, jikan talaka talau, dole ya maka wulaƙanci.
Ni fa ba na son cin fuska.
An ci fuskar taki mara kunya fitsararriya. Ba dai da Hamisu kike takama ba? Ɗan nawa? Ɗana a gidana, a gidan ɗana? Kike mun wannan wulaƙancin? To zai zo ya same ni.
Ga shi kyasha a hannu. A'a, me na miki? Daga baki fiye wata?
Ba za a sha fiye watan ba. Har ke ba kin san wata fiye wata?
Mama, dan Allah ki haƙuri.
Mara kunya banza, mara kunya wofi, fitsararriya. Ke ce wunci ɗin. Eh.
Ki tafi mana mama, za mu yi hirar duniya na 'yan mata.
A'a, ba hirar duniya za ku ba, hirar lahira za ki. Wallahi ki kiyaye ni. Sai in daka ki ni ba abin da ya min zafi. Fara Hamisun zai zo ya samu. Ba za ki minti 5 a cikin gidan nan ba sai na sa ya kore ki. Ba dai ta maki ba kenan?
Ba ki kenan ba sai kin taka hace, kin san nan GRA ne. Na baki a falo, sorry. Ko mu je mu je mu je mu je mu je uwar daka. Mu sha hira, ki sha AC.
Yawwa.
Ina kuma za ka je? Ka ce yau ba inda za ka je, kuma na ga ka ci kwalliya, ina za ka?
Kwarai da gaske, wannan kwalliya ce na miki taki ke kaɗai domin ki ta kallo har sai kin ce kin kosa.
To zo ka zauna.
To shi ke.
Baki biyu, baki biyu.
To, bayan zaman kuma sai me?
Ina so ka bani labari mai daɗi irin na jiya.
To, amma akwai abu ɗaya. Ba za ki samu labarin nan na Afirka ba sai dai na gida Najeriya.
Ai duk ɗaya ne, ina jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum. Na, Hajiya, ina wuni? Lafiya. To, ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa.
Lafiya?
Hajiya ce wata take son gani na. Idan kuma kin ce ba zan ba, kin ga sai na kura.
A'a. Kai ma dai akwai son jan magana wallahi. Me wani kaka je kuma? Ka je mana.
To ai a'a, ai umarnin ki shine abin bi yanzu ai.
Sai ka dawo.
Baki biyu, baki biyu.
Lafiya na kake da ranar nan ko yadda ki mantuwa ta yi ne?
A ta bata manta komai ba, Hajiya Zulai. Ni ce dai na ce gara in taso, na san ba za ta yi bayani duka ba. Abin da muka yi da ita kuma mun yi magana da ita sosai ta fahimta kuma ta aminta.
Ai ko ina tabbatar miki tana shigowa gidan nan ta kora min bayani duk yadda kuka yi.
Shi au ta gaya miki komai da aka yi.
Bugu da ƙari kuma bayan ta gama min bayanin na yana aike ta, tana fita sai ga musu.
Au ya zo?
Wallahi sai ya shigo. Na ce to kaji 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 ba yadda aka yi. Wallahi yaron nan da yake dan arziki ne. Ko musu bai amince.
Shi kenan. To alhamdulillah. To tunda an riga ai ya aminta, shi ta ma ta amince. To ai alhamdulillah komai yayi. To shi kenan. To yanzu abin da nake so. Yaya za mu yi magana shirye-shiryen biki?
To in banda abinki Hajiya Mama, gidan maza suke da shirye-shirye. Shirye ai na gurin ku.
Haka.
Ai sai yanda kika yanke hukunci, kin ga yarinyar nan ma dai tana gurin ki a taƙaice. Yanzu duk abin da kika yanke kawai da shi za a yi aiki.
To shi kenan, to ba damuwa.
Wallahi.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Ina ga nan dai da sati 2.
Hajiya Mama, an gama.
Na shirya kawai a komai da komai a gama a wuce wurin.
To ai shi kenan ma.
Eh, alhamdulillah.
Kin ga haka ya daidai.
Shi kenan.
Ubangiji ya Allah mana numfashi.
Amin dan nabi rahama.
Yi muka gani shi kenan lokaci yayi.
Ba damuwa, Allah ya yarda.
To ba
Haka za a yi.